Mai magana da gwamnan ya sake jaddada cewa tsohon shugaban asusun tallafawa manyan makarantu na ƙasar nan TETFund an sauke shi da kan mukaminsa ne saboda gazawa da kuma rashin iya aiki.
To a dai cikin labaran na barka da su ba wani ɓangaren kenan, majalisar dokokin Najeriya ta buƙaci kotun ƙoli da ta yi watsi da ƙarar da gwamnoni 11 na jam'iyyar PDP suka shigar gabanta, suna ƙalubalantar ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers. A martanin da ta gabatar, majalisar ta ce ƙarar da masu ƙarar suka shigar cike take da kurakurai a tsarin shigar da ita gaban kotu, sannan ko babu wasu ƙwararren hujjoji a kanta. Dokokin ta ƙasa ta bayyana haka ne cikin wata suka ta gabatar kan da'awar masu ƙara a ranar 22 ga watan Afrilun bana. Ta ce kotu baya da hurumin sauran ƙara tare da buƙatar a hukunta waɗanda suka shigar da ƙarar har ma su biya naira biliyan 1 a matsayin tara bisa abin da ta bayyana na shigar da ƙara akan zato.
A yankin kudu maso kudu kuwa, tsaffin 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Delta waɗanda suka bi gwamnan jihar Sheriff Oborevwori da kuma wanda ya gabace shi Sanata Ifeanyi Okowa zuwa jam'iyyar APC sun ki sanar da ficewarsu daga PDP a hukumance, duk da suna sanya rajista a matsayin mambobin jam'iyyar APC. Majiyoyi sun ce aikin rajistar shiga jam'iyyar da ake kai a yanzu haka ta fara gamuwa da rudani bayan da shugabannin mazaɓu na APC a sassa daban-daban na jihar suka ƙi rajistar waɗanda suka sauya sheka daga PDP, inda suka buƙaci a fara gabatar da shaidar su ta ficewa daga PDP a hukumance. Lamarin ya faru ne a daidai lokacin da 'ya'yan jam'iyyar PDP a mazaɓu da ƙananan hukumomi daban-daban na jihar suka yi watsi da sauya shekar Oborevwori da Okowa, suka kuma yi zuwa jam'iyyar APC, inda suka ce alwashin sake gina jam'iyyar PDP a jihar. Sai dai Mr Valentine Onojigwa, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a jihar, ya umarci shugabannin APC a matakin ƙananan hukumomi da mazaɓu da su yi wa waɗanda suka sauya shekarar rajista ba tare da gindaya wani sharaɗi ba.
Tunan gaba kaɗan za a da ɗan wasa Harry Kane a karan farko ɗaga kofi mafi daraja kina tarihin rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. Sai dai kafin nan, asusun ba da lamunin ɗalibai na ƙasa NELFUND ya musu zargin ɓacewar wasu kuɗi na asusun da aka ware domin ba da lamunin karatu ga ɗalibai, duk da rahotanni da a baya suka nuna cewar an karkatar da kuɗaɗen. Wani rahoto da aka fitar a baya bayan nan ya zargi wasu makarantun gaba da sakandare da karkatar da kuɗaɗen da aka ware ƙarƙashin asusun na NELFUND. Lamarin ya sa hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ƙasa ICPC ta fara bincike kan zargin. Sai dai shugaban asusun Akintunde Sawyerr ya ce babu wata matsala ta shafi asusun kamar yadda ake zargi.
A gefe guda kuwa, hukumar ba da agajin gaggawa ta birnin tarayya Abuja ta sa jami'anta masu aikin ba da agajin gaggawa cikin shirin kota kwana sakamakon mamakon ruwan sama da ake sa ran zai sauka a Abuja da kuma wasu makwabtan jihohi. Mukaddashin shugaban hukumar Abdulrahman Muhammad shine ya bayyana hakan a ranar Juma'a cikin wata sanarwa da ofishin shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar ya fitar. Muhammad ya ce matakin na nufin kaucewa asarar rayuka da dukiyoyi bayan gargaɗin farko da hukumar hasashen yanayi ta ƙasa NiMet ta yi. Ya ce NiMet ta bayyana cewa an fara samun mamakon ruwan sama haɗe da iska mai ƙarfi a wasu sassan jihohin ƙasar nan kamar Benue da Filato da kuma Nasarawa.
To a fannin aikata laifuka da sha'anin tsaro kuwa, za a ji cewa yanzu haka mazauna garuruwa akalla 20 ne kenan sakamakon hare-hare da 'yan bindiga suke kaiwa da ake zargin na magoya bayan fitaccen madugun 'yan bindiga Bello Turji ne suka tilasta mazauna akalla ƙauyuka 20 tserewa daga gidajensa jihar Sokoto. Mutanen da aka raba da mahallansu yanzu haka na neman mafaka ne a garin Gatawa da ke cikin ƙaramar hukumar Sabon Birni. Wanda mazaunin yankin Malam Saminu ya tabbatar da lamarin yayin wata da aka yi da shi ta wayar tarho, inda ya bayyana cewa gudun hijirar ya biyo bayan barazana da hare-haren da ɗaya daga cikin manyan abokan Turji ke kai masu. Zuwa yanzu dai ba a samu jin ta baki mai ba gwamnan jihar shawara kan harkokin tsaro Kanal Ahmad Usman mai ritaya ba, yayin da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar DSP Ahmad Rufa'i ya ce zai gabatar da jawabi bayan samun cikakken rahoto kan abin da ya faru.
A nan kuma, a jiya ne mazauna garin Akure, babban birnin jihar Ondo, suka yi riƙa yin gudun tsira da rayukansu bayan da jami'an rundunar tsaro ta jihar da aka fi sani da Amotekun suka samu hatsaniya da 'yan sanda akan wani mutum da ake zargi da satar babur. Rahotanni sun ce wani mai babur ne ya kai rahoton bacewar babur ɗinsa ofishin Amotekun, inda nan take jami'an rundunar suka yi gaggawar dawo da babur ɗin nasa tare da tafke wanda ake zargin. To sai dai Kaɗan bayan cafke mutumin, wata tawagar 'yan sanda ta isa ofishin Amotekun inda suka buƙaci a miƙa musu wanda ake zargin. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta fitar ta hannun mai magana da yawunta Ayanlade Olayinka, ya zargi wasu daga cikin jami'an rundunar tsaron da yin aiki cikin rashin ƙwarewa.
To nan kuma rahotanni na bayyana cewa kimanin mutane 1776 ne suka rasa rayukansu sakamakon rikice-rikice da suka shafi na kan iyakoki da kuma na kabilanci a faɗin Najeriya daga tsakanin watan Janairun shekarar 2018 zuwa Agustan 2025. Wasu bayanai da suka fito daga kafafen yaɗa labarai da aka fitar a can jihar Niger kenan sun nuna cewa tsakanin shekara 2018 da 2022 kadai kimanin mutane 676 ne suka rasu sakamakon rikice-rikice da aka fuskanta. Hakan dai ya nuna cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon irin waɗannan matsaloli sun kai 1796 a Najeriya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafukan na Facebook kan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp, inda mai sauraro na da damar tofa albarkacin bakinsa.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta, in kai su ina?
Back to Success International Academy mana, domin kuwa a Back to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga dole mukulli na, ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano bisa jagorancin Associate Professor Dahiru Saleh Muhammad yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a an fara sai da katin ɗaukar jarabawa ta shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jiha, wato scratch card, a ranar Laraba 30 ga watan Afrilu a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jiha kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, kusa da makarantar koyar da harkar tsafta, wato School of Hygiene. Kuɗin katin ɗaukar jarabawar, wato scratch card, 2,000. Haka kuma hukumar na sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a na albishir na samun garaɓasa: akwai littafin shirya jarabawa na makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata, tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babbar sakandare 4,000, na ƙaramar sakandare 3,000. Hanzarta ka nemi naka don samun nasara. Za a rufe sai da katin ɗaukar jarabawar, wato scratch card, a ranar 16 ga watan Mayu. Sanarwa daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Madalla mai sauraro, bayan kamar dawa yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Rundunar sojin Isra'ila ta ƙara yawan dubban sojoji domin tsananta hare-haren da ke kaiwa zirin Gaza. Hukumar tsaron Isra'ila ta bayyana cewa sun ƙara matsa lamba domin dawo da ƙarfin da suke da shi a zirin da kuma murƙushe mayaƙan Hamas. Yanzu haka dai masu suka na ci gaba da jefa ayar tambaya akan manufar da Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ke da ita wajen ruruta wannan rikicin. Sojojin ƙasar sun kuma bayyana cewa za su gudanar da ayyuka a sabbin wurare, sannan za su lalata dukkanin hanyoyin sadarwa da ke yankin, kamar yadda rahotanni suka bayyana.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC, ta gano naira biliyan 80 a wasu ma'ajiyoyin banki daban-daban da ake alakanta ɗaya daga cikin tsofaffin daraktocin rukunin matatun kamfanin mai na ƙasar NNPC Limited da aka kora a kwanan nan. Wani babban jami'in hukumar EFCC da ya nemi a saka sunansa ya ce kama waɗanda ake zargin da hukumar tana da nasaba da binciken yadda ake zargin an wawure biliyan daloli daga baitulmalin ƙasar da sunan gyara matatun mai a.
Najeriya. A wani ɓangaren kuma, wasu bayanai da suka fita sun bayyana cewa yanzu haka binciken EFCC ya kai ga tsohon shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari. A wata wasiƙa da hukumar EFCC ta aika wa shugabancin kamfanin mai na yanzu, ta lissafa Mele Kyari da wasu manyan jami'an kamfanin su 13 a matsayin waɗanda ake zargi da aikata cin hanci.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta lashe gasar Bundesliga karo na 34 a ranar Lahadi, wanda hakan ta sa ɗan wasan gaba Harry Kane ya fara daga babban kofi karon farko a rayuwarsa ta ƙwallo. An tashi canjaras ci 3-3 a karawar da aka yi tsakanin Bayern da kuma RB Leipzig a daren jiya, wanda hakan ta bata damar daga kofin na gasar Bundesliga.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 5 ga watan Mayun shekarar 2010, tsohon shugaban Najeriya marigayi Umaru Musa Yar'adua ya rasu bayan fama da cuta wadda ta shafi koda. Ana yawan tuna marigayen da muradan gwamnatinsa guda bakwai. Ya kuma nuna salon shugabanci na gari, inda ya zama shugaban ƙasa na farko a tarihin Najeriya da ya bayyana kadorinsa yayin da yake kan mulki. Rankatakabi labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin jihar Kano ta yi barazanar fallasa tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta buƙaci a yi watsi da ƙarar da gwamnonin PDP suka shigar gaban kotu akan sake dokar ta ɓaci a jihar Rivers tare da cin su tarar naira biliyan 1. Mutanen garuruwa 20 ne suka ƙaurace wa gidajensu a jihar Sokoto sakamakon hare-haren da abokan Bello Turji ke kai musu. Daga ƙetare kuwa, Isra'ila ta ƙara tura dubban sojojinta domin ci gaba da zafafa kai hare-hare a zirin Gaza.
Komai kaurin riga asalin tazare, komai kaurin riga asalin tazare, karin maganar kenan wannan rana ta Litinin. Abdurrahman Balarabe Isa ne ya shirya labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani ke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.